Jihar Kaduna, ana ci gaba da alhinin wasu mugan hare-haren da 'yan bindiga suka kai wasu ƙauyuka na ƙaramar hukumar Giwa. Hare-haren da suka haifar da asarar rayuka da dama. Baya ga hare-haren na Giwa dai, wasu 'yan bindiga sun dakatar da sauka da tashin jirage a filin jiragen sama na Kaduna tare da halaka wani ma'aikaci guda. Daga Kaduna ga Nura Muhammad Ringim da ƙarin bayani.
Karamar hukumar Giwa da ke arewacin jihar Kaduna na cikin ƙananan hukumomin da ke fama da hare-hare na 'yan bindiga, inda 'yan bindiga kamar a wannan karo ke kaddamar da hare-hare a ƙauyuka na wannan karamar hukuma da zuma sace jama'a, dabbobi da ma halaka mutane. A wannan karo ƙauyukan da wannan hari ya shafa sun haɗa da Dillalai, Zangon Tama, Gidan Alhajin Kiɗa, Kaɗanya, Durumi da sauransu. Wasu rahotanni dai na cewa kimanin mutane 50 ne suka rasu. Wani mazaunin ɗaya daga cikin waɗannan yankuna na cewa:
Wallahi to mu dai muna gidajenmu, ko in ce muna anguwanmu mun tsare. To wannan hanyar nan ta yamma da mu, hanyar wajen makabartan nan. Sannan mutanen nan suka shigo, kuma ko da suka tashi fita, sannan suka fita. Sun ɗibi mutum akalla a daren nan mutane sun fi haura mu 50. Sun ma da Allah ya taimaka a cikin daren nan wasu sun fito sun dawo gida. Amma a yanzu hakan nan mutanen da ke hannunsa Allah ba za su gaza mu 30 ba, su koma sama da haka. Misalin ƙarfe 1 saura minti 10.
A cewar wannan mazauni da 'yan bindigar cin karensu babu babbaka suka yi, domin masu tsare gari ba su da makamai irin na barayin da suka addabe su.
Maganar Allah, ko ɗan sa kai baka da makamin da zaka tinkari waɗannan mutanen, ta yaya za ka tinkare su? Mutum ya zo ya riƙe bindiga ya yi harbi 20 bai bari ba. Kai kana da bindiga mai tashi ɗaya, ka buga sau ɗaya ka koma ko ka koye. Allah dai ba mu mafita.
Wannan dai na zuwa ne a yayin da wani abu ya fashe a yankin Rigasa na ƙaramar hukumar Igabi, inda ya raunata mutane kimanin huɗu. Wasu rahotanni na cewa abin ya fashe ne a ƙofar wani shago a yankin Hayin Ɗanmani na Rigasa. To sai dai jami'an tsaro da ke tabbatar da wannan labari na cewa mutane biyu ne suka jikkata sanadiyar wannan bam wanda aka ɓoye shi a cikin wani babur na wani mai ba da kuɗi wato POS. Rahotanni na jami'an tsaro ga gwamnati na cewa mai wannan babur ya zo ne don ya tafi gida, da buga babur ɗin kuma sai bam ɗin ya tashi, inda ya jikata shi da wani mai wucewa. Tuni dai masu kwance bam suka isa wurin, inda suka kwashe tarkacen bam ɗin, suka kuma sami nasarar kwance wani a jikin babur ɗin wanda bai tashi ba. A wata sabuwa kuma, wasu rahotanni na cewa mutum ɗaya ma'aikacin hukumar filayen jiragen sama nama 'yan bindiga suka harbe a filin jiragen sama na Kaduna a yayin da suka hana wani jirgin sama na Azman tashi sanadiyar mamaye filin tashin jirage na filin jirgin sama na Kaduna. Rahotanni dai na cewa tuni sojoji da dama suka hallara a filin jirgin saman domin fatattakar 'yan bindigar. Filin jirgin saman Kaduna dai na kan hanyar zuwa Birnin Gwari ne, yankin da